الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gwargo Mari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Talata, 14 ga watan Almuharram, shekara ta 1447, wadda shine ya zo daidai da 9 ga watan, ko 8 ne yau, ko 8 ko ga watan shida bakwai miladiya ta 2025. Majalisin mu na karatun littafin Iziya na babban malam musulunci Aliyu Almaliki, muna magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen layya a musulunci, da za mu tashi inda malai yake cewa wa waqtuha ba'da naharil imami min yawmin nahari. Malai ce kuma lokacin da ake yanka dabbar layya a musulunci shine a bayan limami ya yanka, min yawmin nahari, a ranan daga farkon ranar layya. A baya malam yayi magana kan cewa ana yin layya ne a 10 ga watan Almuharram, yawmun nahar, da kuma kwanaki 2 bayansa. To anan yana so ya gaya maka cewa idan dai ranar farko liman ya riga ya yankansa, ranar farko liman ya riga ya yanka, da inda ya riga ya yanka, yanzu kai kuma ya baka daman ka yi yanka a ranan da washe garinsa da washe garinsa da ma washe garinsa. Amma idan limami bai yanka ba, to kai baka samu daman yanka a wannan ranan ba, har washe garin ma baka samu dama ba, har washe garin ma baka samu dama ba. Da haka yankan mazauna yana biyo bayan yankan limamin su ne. Faman zabaha qablahu falam yujizhu. Malai ce duk mutumin da ya yanka kafin limamin idin su yayi yanka, to yankan nan bai yi ba. Amma anan malamai suka ce wani irin imam ake nufi? Shi yasa malai ce wa man la imama lahum, wanda ba su da liman da zai musu idi yayin da suke, falyataharrau salata aqrabil a'immati ilaihim wa naharahu. To su yi kintacen, su yi kirdadan sallar jagora ko limamin da ke kusa da su da kuma yankansa. Muƙaddara ku ne a ƙauyen ku ba kwa yin layya, ba kwa yin idi, afwan, ku ne a ƙauyen ku ba kwa idi saboda ba ku da limamin da zai muku sallar idi. Kaga yanzu an ce kuma ba za ku yi yanka ba sai bayan limamin ku yayi sallar idi, yayi layya, yanka, ko kuma ba ku ma idin, ballantana limamin ku ya muku yankan, baya ma ba ku ma idin. An gane? An fahimta? To yanzu ku ya za ku yi? Sai ku duba wani gari ne yake kusa da mu. Eh, daga nan zuwa kilomita 5, kilomita 10 gari ne suna idi, suna da liman kuma yana layya. To yanzu sai ku kintaci lokacin da galibi limamin yana fitowa 9 ne a sallan babbar sallah, daka har dai gama huɗu ba har yayyanka baya wuce ƙarfe 10. Kawai ku sai ku jira ƙarfe 10 na yi, kawai sai ku yankan ku, ba sai kun jira limamin su an samu tabbaci ba. Kawai ku kintaci lokacin da zato mafi rinjayen ku kun san limamin ku, limamin makwabtan ku ya riga ya yanka, kawai kuma sai ku yi. Za ku yi hukunci da hukuncin mutanen da ke kusa da ku tunda kuma ku da liman. An fahimce ni? Malai yake cewa wa halil muradu bil imami imamu salati aw al abbasiyyu. To yanzu wani liman ne ake nufi? Limamin da sai yayi yanka zamu yi. Shin limamin da ya jagoranci sallar layya ne ko kuma limamin daula? Wani ake nufi? Kaga misali a wannan kaɗai ana idi Kamar ka ce uku a taƙaice, ana ya Ajilari, ana ya Agib, ana ya Foundation, kusa kusa. To shin yanzu ni da nake nan, idan ban je sallar idi ba, Foundation sun yi sallah misali ƙarfe 7:30, sun gama sallah har liman ya yanka 8:30, amma Ajilari ba ma za su yi sallar ba sai ƙarfe 9. Kafin a gama sallar a yi huɗuba a yi yanka zai ga 10 da wani abu. To shin yanzu ya halatta in yi yanka na duk da ban je ba saboda wani limami ya yi yanka, ya yi sallah ya yi yanka, ko bai halatta ba? Ko sai na jira limamin gari babba ya yi yanka? Ai yanzu a nan a gari, kowane gari muna da Imamu idai, haka ne, wanda shine ake cewa kamar jagorar idi gaba ɗaya na jihar. Yanzu nan gari akwai Imamu idain wanda in dai za a fara idi a anguwa sai an je ya yadda ya sa hannu, an ya ba da huɗuba, kai za huɗubar da ya bayar ita za a yi, musamman abin da al'ada ta tsara. Kaga ai shine yanzu kamar ka ce duk limaman idi na ƙarƙashin sa. Idan yanzu waje ya ga cewa za a kashe idi, in ya kashe shi kenan. Idan kuma bai ba da approval ba, ba ku isa ku fara idi a waje ba. To shin shi wannan limamin za mu jira ya yi idi ya yi yanka sannan mu yi, ko kuma a limamin da mu ya jagorance mu sallah iya shi kawai muke buƙata ya yi mana sallah ya yi yanka, shi kenan mu yankar mu, wanne muke buƙata? Maliki cewa kaulani, malamai sun yi saɓani kan wannan. Wasu suka ce babu ruwanka da limamin daula, kawai in dai limamin da ka bi shi sallar idin yayi sallah kuma yayi huɗuba kuma yayi yanka, ka zo ka yankanka, ko da filin sukuwa ba su yi ba, ba can ake yi ba idi babba na gari ba, ko da filin sukuwa ba su yi ba. Wasu kuma suka ce a'a, ai wannan wata ibada ce da alaƙa da take da alaƙa da al'umma gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye shine kadai liman, kuma sai yayi ake yi. Da haka yana da alaka ne da al'umma gaba ɗaya, da haka liman babba za a bi. Da haka an yi saɓani kan wannan matsalar. To amma maganar da malamai suka fi rinjayarwa shine ba sai kun jira limamin daula ko liman babba na jiha yayi sannan ku yi ba. In dai har limamin da kuka bi shi sallah ko a unguwarku yayi sallah, yayi huɗuba, yayi yanka, shikenan ku yankan ku. Idan ma imam ɗinku bai yi yanka ba, dan akan samu lokacin da jarabawa za ta zo, liman ya zo ya ba ku sallah ya muku kuɗuba, amma kuma sai Allah ya jarrabe shi da babu, bai da ragon da zai yanka, shikenan ku sai a ce shikenan ba za ku yanka ba kenan tunda limamin ku bai yanka ba. Ai bata mata so ba, kawai daga ya gama, barakallahu, bismillah. Ai kawai daga ya gama sallarsa, ya yi huɗuba, ya an watse, ya ce jama'a to ni ban da ragon layya, da haka kowa yanzu ya je yankansa. Kawai shikenan kowa sai kama gaban shi je yankansa. An sami mai imani sai kamar gida, in ba sami mai imani ba kuma shikenan ba komai. Da haka Allah ya jarabi liman, yau sai ya haƙuri, jarabawa ce ta zo mar shi ma. Eh, da haka malaki to da haka idan har limamin ku yayi bai yi ba, sai ku je ku yankan ku, amma abin da ake buƙata shine a yi sallar. Shin nan ma kuma akwai saɓanin malamai, shin dole ne bayan sallar sai bayan huɗu ba za a yanka, kuma daga yin sallar za a iya yanka? Mun fahimta? Idan yanzu misali liman ya gama sallah, za a ga wasu liman na sallama za su yi sallaye su da tabarman su tafi gida. Liman kan ya fara kuɗuba ma wanda gidan shi yake kusa da filin idi an ci rago an yanka. Liman bai gama kuɗuba ba har an feɗe tukunne yanka nashi. Shin wannan layya ta yi ko ba ta yi ba? An fahimce ni? Wasu malamai suna ganin cewa idan har liman ya yi sallah ya yi huɗuba, ya halatta ka yankanka, ba sai ka jira ya yanka nashi ba. Wasu kuma suka ce a sai ka jira ya yanka nashi, amma ƙaurin cewa in yayi sirga yayi sallah an ba da dama a yanka shi ya fi rinjaye, saboda ba kowane liman ba ne Allah yake hore mishi abin da zai yanka. Wa man zabaha qabla yawmin nahari, malai ce wanda ya yanka kafin ranar layya, misali yanka 9 ga Zulhijja, 8 ga Zulhijja, kafin ranan za a ga wani ya siyo rago na layya, amma kuma ana gobe sallah sai Allah ya jarrabi ragon da rashin lafiya, sai ga cewa fa idan ya bar ragon nan ya kai gobe, Za a samu matsala, ragon zai iya mutuwa. Sai yanka ranan Arafa. Kaga ai gobe ne yawmun nahar, shi ya yanka ran Arafa. To malai yake cewa duk wanda ya yanka kafin ranan sallah, kin ana gobe sallah, au yawman nahari, ko kuma ran sallan ma yawmun nahar din 10 ga watan, ba'da alfajiri, kafin bayan alfijir ya keto, ya yanka bayan alfijir ya keto, qabla tulu'i shamsi, amma bai bari rana ta fito ba. Gari dai ya waye, yau ne sallah, gari ya waye, alfijir ya dago, amma bai bari rana ta fito ba, lam yujizhu, ma da ya ce wannan shi ma yankan shi bai yi ba. Wannan mali na magana ga mutanen da ba su da imam da zai musu idi, ballantana su alakanta ibadar su da ibadar shi, ba su da. To yanzu mutanen da suke ƙauyen da ba su da limamin idi, da haka ba idi za a yi a garin ba, ballantana a fara magana sai an yi idi, sai an yi kuɗuba, sai an yi kasu, ba su ma daga faɗi garin su ba a idi. To malai ya ce su ma wa'annan mutanen da garin su ba idi, mun ce su kintaci ki kirdadan gari mafi kusa. To malai ya ce duk da haka idan mutum ya kuskure ya ce tunda ba ma idi, ba mu da liman, ballantana mu bi shi, bari in yanka na yau 9 ga wata, ina mu miya yanka. An gane wasan nan? Wanda ya yanka ranan sallar bayan alfijir ya fito amma rana bata fito ba, shi ma naman miya yanka, naman miya yanka. Amma wanda ya yanka bayan rana ta fito, bisa zaton shi mafi rinjaye shine garin da ke kusa da suwar haka limamin su ya yanka, shi ke layasta. Amma Imam Abu Hanifa shi yana ganin cewa mutanen da ba su da limami da zai musu idi, su suna da dama su yi yankan su ma bayan alfijir, saboda su ba su da wani wadda aka alakanta ibadar su da ibadar sa, kuma ibadar tana da alaka ne da yawmun nahar, ranan suka aka ce, da kuma ranar ta riga ta yi, ranar ta riga ta yi, yayi yankan shi. Abu Hanifa na ganin cewa yayi. Amma wannan fa ana magana ga mutanen da ba su da limami da zai musu, zai yi sallah ne a garin su, in suna da dole su bi shi. Amma a wani kaulin nashi ma yana ganin cewa ko da suna da limamin da za su bi shi, yana ganin cewa suna da dama su yankan su kafin limami ya yanka. Kai kawai in dai alfijir ya riga ya keto, kawai suna dama su yanka. An rawaito irin wannan magana daga Sa'id ibn Musayyab, yana ganin cewa in dai ranar ta riga ta shigo, dan ibada ce da ke da alaka da ranan ba da yankan limamin ku ba. Allah ya sa mun gane, amma magana ce mai rauni. A hadisi ya tabbata daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, yana cikin Sahih Muslim. Jabir yake cewa salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman nahari bil Madinati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana sallar Idi ranan babbar sallah a garin Madina. Fataqaddama rijalun fanaharu. Kawai sai aka samu wasu mutane cikin sahabbai suka yi gaggawa, suka je suka dinga soke raƙumansu, suna soke raƙumansu, masu yanka suna ta yanka. Wa zannu anna Rasulullahi qad nahara. A zaton su mafi rinjaye shine sun yi tsammanin annabi ya riga ya yanka, ashe annabi bai yanka ba tukunna. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kana nahara qablahu an yu'ida bi nahrin akhar. A take kuma manzo Allah yana jin labari ya ba da umarni, ya ce dukkan wanda ya yanka kafin na yi nawa yankan ya sake wani yankan daban, wancan naman miya ne, wannan bayan yanka na ne yake zama layya. Wala yanharu hatta yanhar Rasulullah. Manzo Allah ya ce kuma kada a sake yanka daga yau har sai annabi ya yanka. Wannan ne hujjar Malikiya da suka ce wanda ya yanka kafin liman yayi yankansa bai yi ba. Hadisi ne ingantacce a cikin Sahih Muslim. Mun gane wannan shine hujjar Malikiya, kuma shine abin da shi ba mai Izziya ya kawo mana, Aliyu al-Maliki. To amma na faɗi cewa Imam Muhammad, na faɗi cewa wasu malamai suna ganin cewa ya halatta ka yi yanka bayan sallah ko da limamin ka bai yanka ba tukunna. Liman yana sallama a masallaci, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, kawai sai ka tashi ka shiga gida, ka ce a ja mun ragon nan, dama ka tun rami kai kuma kana zuwa ka sa masa wuka. Abu Hanifa yana ganin cewa in dai bayan sallar liman ne yanka ne bai yi ba, kai yankanka yayi. Yace amma idan kai yanka kafin liman yayi sallar idi, yankanka bai yi ba. Kun gane maganarsa? Ya halatta a fahimta Imam Abu Hanifa ka yi yankan Bayan sallar idi kafin liman ya yanka. Amma bai halatta ka yi yanka kafin limamin ka yi sallar idi, bai halatta ba. An fahimce ni? Yau Imamu Malik shi kuma ya ce a bayan liman ya yi idin ma sai ya yanka nashi sannan ka yanka. Imam Ahmad ya ce a in dai ya yi sallar ko da bai yi yankan ba ya halatta kai ka yankan ka. Shine bambancin su kawai. A hujjar shi kuma Imam Ahmad shine akwai riwayar Jundub bin Sufyan al-Bajali yake cewa da haina ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adhiyatan, ya ce mun yi wata layya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zata yaumin, wata rana, fa idza unasun qad dhabahu dahayahum, ya ce sai muka tarar da wasu mutane sun yayyanka abin layyarsu qabla salati, kafin sallar manzon Allah, kafin annabi ya ma fito a yi sallar idi, suka yi gaggawa suka yi yankan su gaba ɗaya. Falamman sarafa ra'ahumun nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya gama sallar shi idar yana hanyar komawa gida, sai manzo Allah ya ga su riga sun yi yankan su. Anan qad dhabahu qabla salati, cewa sai riga sun yankan su gabanin manzo Allah ya sallah. Faqala, annabi sai ce man dhabaha qabla salati, annabi sai ce duk wanda ya yankansa kafin mu yi sallar idi falyadhbah makanaha ukhra, to manzo Allah ya ce a gurbinta ya sake wani yankan. Wa man kana lam yadhbah, amma wanda bai yi yankansa ba tukunna hatta sallaina, har sai da muka yi sallah, falyadhbah ala ismillah, manzo Allah ya so ya yanka da sunan Allah. Nan kaga sai manzo Allah ya ce wanda ya yanka kafin sallah ya sake, wanda bai yi ba manzo Allah ya ce to yayi yanka da sunan Allah. Imam Ahmad sai ya ce ma kula zahirin hadisin Annabi cewa man dhabaha qabla salati, wanda ya yanka kafin sallah ya ce kawai. Kenan in ya riga an yi sallah ya halatta kai yankan ka ba sai liman ya yanka ba. Wannan shine hujjar Imam Ahmad ibn Hanbal, kuma hadisi ne shi ma ingantacce. Mun gane? Akwai ruwayar Barra ibn Azib ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, sai manzon Allah ya ce inna awwala ma nabda'u bihi min yawmina hadha an nusalliya. Manzon Allah ya ce farko abin da muke farawa a yinin mu na yau ranar layya, ranar sallah, shine mu yi sallar idi. Thumma narji'u, manzo Allah ya ce sannan sai mu koma gida, fananhar, sannan sai mu yanka dabbobin mu, mu soke dabbobin mu. Za mu yi sallah ne farko sannan mu je maganar yanka. Faman fa'ala hadha, annabi ya ce dukkan wanda ya yi irin wannan abin da muka yi faqad asaba sunnatana, manzo Allah ya ce ya dace da sunnar mu. Wa man nahara, wanda ya yanka dabbarsa, fa inna ma huwa lahamun yuqaddimu li ahlihi, yanka kafin mu yi sallah, manzo Allah ya ce nama kawai ya gabatar wa iyalansa. Laysa minan nuski min shay, manzo Allah ya ce wannan bai dace da layya ba. Nan ma kaga sai manzo Allah yake cewa wanda ya yanka za mu yi sallah ne sannan mu yanka. Sai manzo Allah ya ce thumma narji' fa nanhar, za mu yi sallah sannan mu koma gida mu yi yanka. Kun gane bambancin? A nan annabi ya nuna mana cewa daga yin sallar yankan ake yi. Kenan annabi bai sa sharaɗin sai liman ya yanka ba. Ko manzo Allah ya cewa za mu yi sallah sai mu yi yanka. Kenan annabi da ya ce za mu yi ya nuna kenan tarayya za a yi da liman yana yi kuma kuna yi, ba sharɗi ba ne sai ya yi sannan ku yi. Imam Ahmad sai ya ce zahirin hadisi abin da yake ƙara nuna mana kenan. Akwai ruwayar Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ma man dhaba qabla salati fa inna ma dhabaha li nafsihi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya layyarsa kafin sallar idi, manzo Allah ya ce ya yanka kan shi nama ne kawai. Wa man dhabaha ba'da salati faqad tamma nusukahu. Manzo Allah ya ce amma wanda yayi yankansa bayan sallar idi, wannan kam layyarsa ta cika. Kaga sai ce ba'da salati, wanda ya yankansa bayan sallah, manzo Allah sai ce layyar shi ta cika. Wa saba sunnatal muslimin, kuma ya dace da sunnar musulmai. Anan annabi ya sa sharadin sai liman yayi sannan kai, annabi sa sharadi ba, cewa yayi kawai in an yi sallah kayi, bai ce sai limamin ka yayi sannan kayi ba. A wanda ce magana ta biyu. Magana ta uku ita ce magana ta fi kowace rauni, cewa in dai har liman ya in dai har lokaci ya riga ya shiga, ka kintaci ko da kana gari, kawai sai ka kintaci lokacin yanka fa yayi, kuma ya kamata a cewar haka ne, ni dai ban je idi ba, amma ya kamata haka ce limami ya gama idi kuma ya gama kuɗuba guda biyu, kawai barin yanka na.
Wasu malamai kamar Imam Shafi'i da Dawud Zahiri da Ibn Munzir suna ganin cewa babu laifi su a fahimta irin tasu, amma malamai suka ce magana su ta ci karo da nassi, dan annabi ya ce ayi sallah sannan ayi yankan. A magana ta huɗu, wasu malamai sun ce akwai mutanen ahlul qura wal bawadi, akwai mutanen ƙauyuka da kuma karkara. An gane? Karkara da ƙauyuka, irin riga ɗin na rigogin mutane. Aka samu wani gida 10, wani gida 20, wani gida 30, ɗan riga ne haka, wani kuma aka samu ɗan ƙauye ne haka. Su wannan malamai suka ce in dai har ba su kai a kira su da sunan birni ba, ba a kira su da sunan birni ba, suka ce in dai lokacin ya riga ya yi kawai na yankan, rana ta riga ta ɗago ta yi haske, su kasu jira kowa tunda ba su alaƙa da liman, suna dama su yankan su. To amma wannan shine abin Imam Abu Hanifa na faɗa, har ma wata magana shi ya ce ko bayan sallar asubahi suka yi yankan su, indai alfijir ya ɗago kafin rana ta ɗago ma yana ganin yayi. Amma magana mafi inganci da malamai suka yi ce magana Imam Malik ibn Anas, daga ita kuma sai magana Imam Abu Hanifa, Imam magana, astaghfirullah, magana Imam Ahmad. Imam Malik ya ce kafin ka yi yankanka a yi sallah, a yi huɗuba, liman ya yi yanka sannan ka yi yanka. Mun kawo hadisi. Imam Ahmad ya ce a yi sallah ko ka ba sharɗi ba ne liman sai ya yanka sannan ka yanka. To amma malamai suka ce khuruja min al-khilaf, idan ana so a fita a saɓani, a bi magana Imam Malik na cewa ka jira liman yayi, tunda manzo Allah ya ga wani yayi kafin yayi yanka, annabi ce ka sake yankanka. Manzo Allah ya ce daga yau kar wani ya sake sai manzon Allah yayi yanka sannan wani ya yanka. Ai limami shine wakilin manzon Allah lokacin da manzon Allah baya nan. Da haka malamai suka ce Imam Malik ta fi ƙarfin hujja saboda dalilin da muka ambata ɗazu. Malam sai ya ce wa aqallu ma yujzi'u fi dhahaya. Malam yake cewa mafi a kankancin shekaru a babin dabbobin da suke iya halatta a yi layya da su min al-asnan, a babin shekaru, aljaza'u min ad-da'ani wal ma'azi, a samu jaza'a a ɓangaren tumakai da awakai. Huwa Ibnu sanatin, ita ce dabba ko tinkiya ko rago ko akuya ko tauri da ya kai shekara. Wathaniyu a babun min al-baqari, a babun saniya kuma a samu athani, wa huwa ma dakala fi sanati rabi'a, ita shine shanu ko saniya ta shiga shekara na huɗu. Wathani min al-ibli, a babun raƙumi a samu saniya, wa huwa ma awfa khamsa sinin, ita ce raƙumi ko raƙumin da ya cika shekara 5, wa dakala fi sadisa, ya shiga shekara ta shida. A nan malam ya faɗa abu guda uku. Ya ce a babin tumaki da awaki sai dabba ta cika shekara sannan za ka yi da ita. A babin sa da saniya sai saniya ko sa ta cika shekara 4 sannan za ka yi da ita. A babin raƙumai sai dabba ta cika shekara 6, in dai raƙumi ne ko raƙuma da cika shekara 6 kafin za ka yi da ita. Malamai sun yi ta taɓurza game da wannan abin da shi Malam Ali Almaliki ya faɗa nan cewa sai sun kai wannan shekarun. To amma abin da malamai suka fi rinjayarwa dogaro da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a babin rago da tinkiya, mafi karanci malamai suka ce ana so a samu rago ko tinkiya da ta kai wata 6, sai wata 8, wasu suka ce wata 8, wasu suka ce wata 10. Ibn Abdul Barr ya kawo wannan classes a cikin At-Tamhid ma fil Muwatta. Da haka wasu malamai sun ce a babun tinkiya da rago, rago tinkiya su kai wata 6. Wasu suka ce a'a, ba wata 6 ba, wata 6 dai ƙanana ne, shine jaza'a. Dan a babin istilahin fassara jaza'a ma an yi saɓani. Wasu suka ce jaza'a shine daba mai wata 6, wasu suka ce a mai wata 8 ne, wasu suka ce a mai wata 10 ne. An fahimce ni? To mai yawa shi Malam Ali Al-Maliki ya ɗauki tunda wata 10 ne, bari a je peak a cika ce shekaran kawai 12 months, tunda an samu saɓani wajen 6 ne, 8 ne, 10 ne, bari a cire shakka kawai a ce shekara guda. Da aka yi gina wannan fiqihun nashi.
An fahimce ni yanzu? Da haka amma magana da malamai suka fi rinjayarwa a babin rago da tinkiya shine ya zama ya kai wata 6. An ji wannan? Sannan a babin abin nan, a babin saniya da sa, a samu saniya. Saniya abin da malamai suka rinjayar shi shine saniya ko sa da ya cika shekara 2 ya shiga shekara ta 3. Wasu sai a'a, ya cika shekara 3 cip cip cip, ko da da kwana ɗaya ne shiga shekara ta 4 a irgi, sai a ci ya kai a layya da shi. A babin raƙumi kuma suka ce shine ya kai shekara 5 ya jefar da haƙorin gabansa, ko da da kwana ɗaya ne ko wata ɗaya ya shiga shekara ta 6. In ya yi haka shikenan, amma bai haka ba to ƙarami aka yanka. Wannan shine ƙauli mafi rinjaye, kuma kai shine ƙauli tsaka-tsaki. Malaki cewa wa yuttaqa fi dhahaya wal hadaya al uyubu. Malaki cewa babul layya da hadaya, idan ka je aikin hajji akwai wasu illoli da ke jikin dabba da ake suka kiyaye. Akwai illolin da idan dabba tana da shi a jikinta bai halatta ka yi layya da ita ko ka yi naman miya ka yanka, ladan layya babu, amma za ka yi cinta matsayin naman miya, wannan babu komai. A yanka a soya gida ya yi ƙanshi, masha Allah malaya, a soya gida ya yi ƙanshi, anguwa duk ta ɗumame da ƙanshin nama, ba komai. Amma ladan layya ɗin mafi babu, amma dai ka ci naman miya. Fala yujzi'u fi dahaya wal hadaya awra'u. Malai ci a babin layya da babin hadaya, dabbar da makauniya ce bai halatta a yi da ita ba. Wahiyar lati zahaba nuru ihda ainaiha, ita ce dabbar da farin ɗaya daga cikin idanuwanta ya tafi gaba ɗaya. Eh, ya zama idanta ɗaya ba ta gani kwata-kwata, ko duka biyu ba ta gani kwata-kwata, ba ta yi layya ba. In tana gaida ɗaya ba ta gaida ɗaya, ba ta yi layya ba. Amma idan tana gaida duka biyu, sai dai ta fi gani da ɗayan, ɗayan tana gani da shi dishi-dishi, a za ta yi layya. Ai idan aka rasa uwar ɗaki, idan aka rasa uwa ana yin uwar ɗaki. Idan da wannan yanzu za a rufe wannan lafiyayyen, ai za ta iya gaida ɗayan ta yi harkokin gabanta, to anan zai yi. Amma idan ya zama ido ɗayan gaba ɗaya ya zama farin ya tafi, idan ya rufe, ya zama baƙi gaba ɗaya, ya zama ta zama makauniya da ido ɗaya ko ido biyu, ba ta yi layya ba. Amma ciwon da ake ba ta ba shine ka yi layya baka lada, amma in kana so ka ci naman miya za ka iya cin naman miya. Eh, malaki cewa wala maridatun maradaha bayyinan, hakan nan ba a yin layya da dabbar da mara lafiya ce wadda rashin lafiyanta ya bayyana ƙarara, gudawa take ta yi, ana ta bata kuka, ana ta bata kuka, gudawan ya ki tsayawa, ko kuma ta karye, ko kuma ga ta nan dai ana ganin ta an san ba ta lafiya, ba ta da kuzari, sai kwanciya ta ɗaga kanta sama ta kwanta flat, ba ta da lafiya, an kai ta veterinary an mata allura, ba ta da lafiya, rashin lafiyarta ya bayyana ƙarara, to yanzu wannan ba za ta yi layya ba. Amma idan ɗan gudawa ne, ɗan ya ɗan tsaya can, ta ɗan yi fus haka, can bayan wa ta ɗan yi fus, ba ta dai hana bi hana ta ɗan kuzarinta da kazar-kazar ɗinta ba, ba komai, wannan za ta yi layya. Amma kar ya zama ciwon ya bayyana ƙarar ana ganin shi an san ba ta da lafiya. Wala arja'u arajan bayyinan, hakan nan ba a yadda a yi da gurguwa wadda gurguntakanta ya bayyana ba. Amma idan kaskoci za ta yi layya. Malam Usman, ka san me ake ce mutum kasko? Na? Gurangel ko? Eh, gurangel. A ba gwame ba, yana tafiya a dingishi ne, yana tsalle. Za a ga akwai mutumin da yana tafiya a kafa ɗaya ta fi ɗaya tsayi, kamar wanda ya karye a cinya aka haɗa ba a dace ba. Haka san yana tafiya za ɗaya kafa ta fi ɗaya tsayi ai.
Wannan ba shi ne ke cewa cokala ba?
Eh, yau maco gala ba? Eh, maco kala ma shine.
Shi wannan ɗin bole ne.
Gurangel bolek ne ko? Eh, wannan maco kala kuma ya ce shi kasko. Kasko kafin mai kafa iya shege. To ga yana up and down. To idan dabba ta zama in tana ɗan ɗingishi kaɗan, ɗingishi ne, a za ta yi layya. Amma idan ya zamanto gurguwa ce kuma gurguntakan ya bayyana, tana ma tsalle, tana tafiya tana tsalle, a to yanzu anan ba za ta yi layya ba.
Wala ajafa, hakan nan dabba ajifa, gamba kenan. Wa hiya allati la shahma fiha, ita ce dabbar da bata da mai, bata da mai, gamba ba ta layya ba. Shi yasa ya aka je siyan dabba sai ana kama bayanta ana ji, a kama cinyarta a matsa, a kama kasanta a matsa, a ji dan akwai mai. Ana son dabba mai mai alayya kitse. Wa qila hiya allati la mukha fi izamiha, wasu malai suka ce a ba wadda ba ta da mai ko ba ne, wadda ba kitse bace, ita ce wadda ba ta da bargo a cikin kashinta. Akwai dabba da zaka samu kashinta babu bargo, irin gamba ɗin nan, ai kai ma ka sani idan aka samu saniyar da aka siyo ta a ƙauye sai ga an sa muciya ko an sa taɓarya, mutane biyar za su taru. Eh yauwa, irin guzma din ai karama ce ai, wadda bata tsohuwa, oh, tsohuwa ce guzuma. Karsana nake faɗa ni kuma, afwan afwan, karsana ita ce karama, guzma ita ce tsohuwa. Haka ne, haka ne, guzma tsohuwa, karsana karama. To za ga an je an kamo wata gamba, sai an samu mutane huɗu sun saka taɓarya, wasu ta cinyar ta baya, wasu bi ta cinyar ta gaba, su yi bismillah, a wani ma sai ta ɗigo, sai a daga ta tare. In ta tsaya ta yi kamar minti 20 sai ta zo, sai ta faɗi da kanta. Tana cin tuwo a kwance, ana ba ta magani, ana buga mata allurori multivitamin ne, wane ne, vitamin C, a ta buga mata ta dinga ci a kwance, ana ɗaga ta ta ɗan can ta faɗi, a ɗago ta da yamma, a ɗago ta da safe, can har ta miƙe. Irin wannan ba ta da ɓargo ne, shi yasa kafar ta ba zai riƙe ta ba. In an tsaya ga kafan yana karkarwa, ba ta yi layya ba, ba ta yi layya ba. Kamar wata na cewa wai bana an siyo musu shanu za su yi layya, amma ta ce gaba ɗaya wannan shanun an yanka shi, in an fasa zalla ƙashi za su soya. To me zafi? To kana ganin dabbar kawai skeleton ce, kashi kawai za su ta soyawa. Musulunci baya so. Wala mashquqatul udhuni, hakan nan dabbar da aka tsaga kunnanta, ita ba ta layya, a kama kunnanta a farka gida biyu ba ta yi. Illa an yakuna shaqqu yasiran, malaci sai da ya zanto tsagun da aka mata kaɗan ne, wa huwa thuluthu, wanda bai wuce 1/3 kunnen ba. Fulani idan suna kiwon dabbobin su zaka na ganin kunnuwansu a tsage saboda shida. Eh, ana musu shaida. Uzuni, hakan nan yankewar kunne, idan dabba kunnen ta yanke, la yujzi'u illa an yakuna yasiran, idan bai halatta a yi ba sai idan yankewan kaɗan ne. Na farko tsagin kunne ya sama, za a kunnen wani lokaci har ya daɗe gida biyu, wannan ba ta yi ba. Amma idan ya zanto yankan da aka yi a tsaye a jikin fatar kunnen ba ta wuce 1/3 ba, za ta yi layya. Haka nan idan kuma aka yanke kunnen dabba ta kwance, ta kwance aka yanka, shi ma in ya kai 1/3 aka yanke a kwance, ba zai yi layya ba. Sai dai idan ya zama yankan ɗan kaɗan ne hakan nan a ƙasan kunne, to wannan babu komai, zai yi layya. Wa kadhalika dhahabu akthari dhanabi, haka nan idan ya zamanto jelarta mafi yawa ya tafi. Akwai dabba da zaka samu jelarta gaba ɗaya babu, an cire. Wa kadhalika maksuratul qarni, hakan nan dabbar da kuma kakkahonta karye, in lam yabra, in har yana jini bai warke ba, ba ta layya ba. Amma idan zanto ya karye ya warke, kakkawan ne baya wajen, ba kuma za ta yi layya. Amma yana jini balbal bai warke ba, a ba zai layya ba. Fa in bari'a ajza, in har kashin kakkawan ya karye kuma wajen ya warke, to za ta yi layya. Abin da sa suka ce waccan ba ta yi layya ba, so da ai mara lafiya ce, shi ciwo a waje ai illa ne kuma jinya ne. An gane? Malamai suka ce abin da ya sa shari'a ta sa wa'annan dokokin, banda mai kaza sai da mai kaza, banda mai kaza sai mai kaza, saboda layya wata ibada ce babba cikin ibadun musulunci, kuma tana daga cikin ibada da ke nuna wa musulmai junansu ya junansu, da kuma wadda ba musulmai su kuma su ga cewa fa musulmai suna wani ibada babba da Allah ya daura musu. Shi yasa Allah ya ce wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulubi. Allah ya ce wanda yake girmama alamomin addinin Allah, Allah ya ce alama ne cewa kana da kiyaye dokokin Allah. Sai za ga wani yayi kundin bala, ya siya ragon miliyan 1 ya yanka, wani ya siya ragon 800,000 ya yanka, 700,000 ya yanka, miliyan 1 ya yanka, 1.5 ya yanka, 600,000 ya yanka. Duk in har mutum bai sa riya ba, ba laifi ba ne. Saboda a babun layya an fi son ɓangarorin ƙananan dabbobi akan manya, a babun hadaya kuma an fi son manya akan ƙanana. Ita hadayan naman ake so, ita kuma layya jinin.
An gane? Ita hadiyan nama saboda kaga wata ibada ce da ake ta a garin Makka, sawa'in al'akif fihi wal bat, ga baki, ga yan gari, ga yan ƙauye, duk an zo, ga an yi ibada, an galabaita da an gaji, to wannan ana son nama ne yawa. Wannan kuma ita ana so abinda Allah ya fanshi Annabi Isma'ila hannun Annabi Ibrahim lokacin da zai yanka shi, ita yake so ai rago aka kawo masa. Da haka rago, sai tinkiya, sai taure, sai akuya, sai sa, sai saniya, sai raƙumi, sai raƙuma. Alayya haka suka tafi. Amma hadaya raƙumi, raƙuma, sa, saniya, sai rago, tunkiya, sai taure, bunsuru kenan ba, sai akuya. Buskuru ne ko bunsuru ne? Amir?
Bunsuru.
Oh, bunsuru. Wala yawo. Wanne ne?
Bunsuru ne.
Oh, bunsuru ne? Eh, amma akwai yaran da suke ce shi buskuru ai. Wasu buskuru suke cewa. Akwai ruwayar Abi Umar al-Bahili yake cewa mun kasance muna ƙoƙarin neman dabba mai nama a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkan musulmi suna ƙoƙarin neman dabba mai nama in za a yi layya da ita. Ka samu na dabba mai mai, mai kitse, mai nama, ka yi layya da ita. Wannan shine sunnar abin da sahabbai suka gino a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam iya wa'annan kawai ya hana a yi layya da su. Manzo Allah ya ce dabbobi guda uku, arba'un la yujziyanna. Manzo Allah ya ce dabbobi guda huɗu bai halatta a yi layya da su ba. Al-ara'ul bayyina arauha. Manzo Allah ya ce dabbar da makahuwa ce, makantakanta ya bayyana. Manzo Allah yake cewa wal maratul bayyin maraduha, da kuma mara lafiyan da rashin lafiyanta ya bayyana. Sannan manzo Allah ya ce ja al bayyin qala uzaluha. Manzo Allah ya ce da kuma gurguwar da gurguntakanta ya bayyana, wal kasiratul lati tunqi, da kuma manzo Allah yake cewa da kuma abin nan gamba da ba ta da mai. Wani sahabi ya ce ya manzo Allah, ni fa ina kyamar ma dabbar da kahonta ya karye ko da ya warke wajen, ina kyama. Manzo Allah ya ce duk abin da kake kyama ka bar shi, amma kada ka haramta wasu. Kai ba za ka yi ci ba, za ka yi ci wannan daban ne, amma kar ka haramta wasu. Akwai abin da za ka ga ɗabi'a ɗan adam wani baya so, amma kuma dan rashin son ka kai, to musulunci bai yadda ka haramta wa musulmai ka ce haram ba. Kai ne Allah ya sa jikinka bai yana kyamar abin. Yanzu misali a nan za a samu wanda baya cin agwagwa, amma na sa akwai wanda mayan agwagwa ne a nan. Alaiwar. Eh? Yawa, kamar da manzo Allah ya yi Adamu. Ya manzo Allah an kawo shi da aka ce ka ce a ba zan ci ba, aka ce har me ce a'a ban saba ci ba, a garin mu babu. Yanzu ana akwai wanda baya cin agwagwa? O kowa ne yana cin agwagwa?
Ko ba ce da yanzu za Ko da ba da ba ce yanzu za a ci.
Na? Eh, yanayi ya juya ba. Astagfirullah. O kuma kana kiwon agwagi ai shi?
Sai ba.
Kana kiwon agwagi ba?
Ta shekara 30 da nake amma duk ya ƙare yanzu.
Astagfirullah. Agwagi ka sun kare?
Ina cinye ma.
Shekara 30 kana kuma sun kare? Wannan ma muskan kiwon agwagi ne ba. Ga wannan shi ma alhamdulillah masha Allah.
Wannan akwai daɗi ba malam.
Eh?
Akwai daɗi malam.
Yana da nama mai daɗi.
Eh.
Wanda ba sai girki wani zai ce yana wari wari.
A akwai abin da ake
Eh.
Akwai abin da ake cire a bayan shi.
a cire a bayansa.
Eh.
Albasa ko mai an cire ɗin
Wajen
Eh, albasa, eh.
Wani abu ne kamar ɗiba.
Eh, okay.
In toro ya kai toro in ya riga sai ka tsaga wannan ka matse kamar ɗiban, sai ka nemi magani kana sa sai ya mutu.
Oh, ba zai yi warin ba an yanka.
Ba zai wari ba, baya wari wannan abun ɗan abun bayan shi kamar kurjin.
Akwai jinyar da suke yi.
Shi yasa in ba a yanke shi ba in ka haɗa naman za ka ji yana wari.
Okay. Okay, na fahimta yanzu. Yanzu kaga akwai wanda baya cin fara.
Ni ba na cin wannan, ban taɓa ci ba.
Shagon tsayir.
Ba daɗi gaskiya.
Ai na sani. Yanzu a nan bayan kai waye baya cin fara? Kana baka cin fara ba? Baka taba ci ba? Baka cin fara. Ba wasali ba? Masha Allah. Wani ɗan Saudiya ya ce mana, ya ce min malam inda za ka samu dama ka ɗauki buhun fara buhu ɗaya ka kai Saudiya, ya ce malam da ka yi kuɗi. Idan suka ga fara yadda ka san kai ɗan Najeriya kaga kaza, Shi da yake kaga kazan masha Allah a can shinkafa kaza kaza ba su da damuwar kaza, da aka su suke da kwaɗayin fari. Akwai da zaka samu baya cin saidin, akwai da na santa ba ta cin kaza ita kuma a rayuwarta kaza ba ta ci na gida
Uwar ta haife ni ma.
Ba ta cin kaza. Eh, akwai da ba sa cin kaza, akwai da kuma na santa ma ba ta cin kifi, akwai da na santa ita ma ba ta cin nama ita kuma a rayuwarta nama. Wala ya?
Akwai ƴar uwarmu ba ta cin kifi, ba ta cin kwai, kuma ko an soya mai doya, ko in dai an soya in dai an yi nama da man, to ba za ta ci komai ba.
Eh. In dai kwai ya shiga, Ba ta cin nama.
Ba za ta ci.
Masha Allah, kaga mijinta ya huta. Eh, duk lissafe lissafe babu ruwanta wallahi. Eh, sai ya ciyo tsiran shi ya ce kwanta.
Kanwata na uku na akuya ita ba ta cin
Okay. To okay, mun zo aƙiƙa ko? To sai mu tashi al aqiqatu ranan Asabar insha Allah. Amma kuma muna da minti 10 20 fa, sai 8 da minti 10 misali mu shiga kawai. Al aqiqatu wa amma al aqiqatu fa mustahabbatun. Mala ya ce aqiqa yankan suna mustahabbi ne. Muna da minti 20 a gaba kafin sallah. Aqiqa yankan suna mala ya ce mustahabbi ne. Wa hiya dhabihatu allati tudhbahu yawma sabi wiladatul maulud, ita ce dabbar da ake yankawa ranan bakwai din haifuwan jariri. Wa yushtaratu fiha ma yushtaratu fi dahiyya, duk abin da ka san mun gindaya na dokoki da ka'idoji alayya ita ma yana cikin ta. Dabbar da makahuwa ce ba ta suna, gurguwa ba ta suna, mara lafiya ba ta suna, mara ɓargo ba ta suna, mara mai ba ta suna, an gane, gurguwa, duk dabbar da ka san mun lissafan nan ba ta yi. Yadda kuma muka lissafa dabba da ta cika ka'idar layya, ita ma haka a babun suna, ita ma dabba sai ta cika wannan ka'idojin. Kuma yadda ka san duka wannan dabbobin ana yin layya da su, ana yin suna da su. Mu sai muka ɗauka kawai wai idan za a yi suna dolen dole sai rago ko tinkiya. Idan ka kuskura ka je ka siyo wa mata akuya ka kawo ta jela za su wulaƙanta ka. Wata mata mijinta da ta aihu Aminu sai ya yanka, da yake akuya Allah ba shi dama, sai ya yanka akuyar a gida, sai kai kwata aka yanka akuya aka saka a bako. Ka sa akwai mata yan bala'i ai, ana ƙoƙarin a yanka da wuri a sa a tukunya kar a gane, sai ta daga, ka san tijila za a gane, sai ta daga ta ce aikon Allah, a cikin matan biki ba, ikon Allah ban taba ganin rago mai gajeren jela ba sai yau. Wata na nufin dai akuya aka yanka, yar masifa da dole za ta tona mijin wannan matar asiri. Wallahi akuya aka yanka. Ya halatta idan kana da dama ka yanka rago, tunkiya, akuya, taure. In Allah ya ma wadata an mahaifuwa a gidanka ka siyo bijimin sa ka yanka. Yanka layya riga ta yi, raƙumi ya yi sosai ma kuwa. Wani in ba ku manta ba shekarun baya wani dan siyasa a garin nan yayi, an yi haifuwa a gidan shi sai yanka raƙumi ko garin nan kamar zai ƙone, kamar zai kama da wuta. Ai ba a yankan raƙumi a suna, ba a yanka raƙumi a suna, talauci ne wallahi. Yau ce kawai ana ganin ba a kaza ba a kaza, ba wai ilimi ba ne tabbatar, kawai talaka ne sa kai talauci ne sa ba za ka iya, za ka iya ganin ba addini ba ne. Shi yana dama zai yi shi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da idan ba a yaro aƙiƙa ba daga haifuwarsa yana zama jingina har sai da aka masa aƙiƙa. Manzo Allah ya ce ma'al gulami aqiqatihi, manzo Allah yake cewa yaro yankansa yana wuyansa, fa ariqu fa ahriqu anhu daman. Manzo Allah ya ce ku zubar masa jini, wa amidu anhu al'adha, ku cire masa dattin kansa. Mu gane wannan a ƙa'idan musulunci abin da malamai suka tabbatar, Ibn Baz abin da ya tabbatar shine idan aka yi maka haifuwan ɗa namiji ne ake masa aski, ya mace ba a mata aski. Dan annabi cewa yayi alwaladu, kun ji, ma'al gulami, tare da yaro aqiqati, an jinginar da aqiqa, an jinginar da shi saboda yankar da za a masa. Da haka abin da musulunci ya tsara shine, Ibn Baz ya ce namiji ne ake masa aski ranan bakwai za a masa yanka. Idan kana da wadata ka yanka masa raguna biyu ka masa aski. Askin kuma ana so a musulunci Ka auna nauyin gashin da nauyin azurfa, sai kai sadaka da wannan azurfan. Amma ita mace dama ita yar kwalliya da ado ce, awa mani shofil hilya wa fil kasami ghairi mubin, yar ado ce da kwalliya, ita ana barinta da gashinta. An gane? Amma namiji fa dole ne ka aske masa gashin kansa saboda kazanta ne ce, ita kuma ana bar mata gashinta. Sannan akwai ruwayar Samura bin Jundub yace manzo Allah yace kullu gulamin rahinatun bi aqitihi, dukkan wani yaro ana jingine shi ne da yanka da baban shi zai masa, tuzbahu anhu yawma sabihi, za a yanka ranar bakwai ɗinsa, wa yuhlaqu wa yusamma, za a masa aski kuma za a sa mai suna. Wannan ne hadisin da galibi Malikiya suka riƙe cewa, kuma shine muka tashi a kaza ga ba a faɗin sunan yaro da siran suna. Ko da in ana ganin in ka haifu, lokacin da suna ta fara zuwa ta fara karantar da mutane, in ka haifu sai ka faɗi sunan yaro ran suna, sai a ce kai ba a faɗa, ba a faɗa. Har yanzu?
Eh, arewa na Jenda ma ba su.
Eh, haka ne, ba sa faɗa.
Aka samu zan saya.
Tukuna ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Mariya ta haifi Ibrahim, ana da daddare ta haifu, gari na waye, annabi ya fito sallah asuba, yake cewa jiya da daddare an haifa min yaro, wa sammaitu bismi abi Ibrahim, na sanya mai sunan babana annabi Ibrahim. Daren haifuwar da asuba annabi ya ga wa sahabbai sunan yaron. Nana Maryam da mamata ta haife ta Hannatu, wa inni sammaituha Maryam, tana haifuwarta tace Allah na sanya suna Maryam, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, Allah kuma na nema mata tsarin shedan da ita da zuriyarta a wajenka ya Allah. Tana haifuwa ta sa mata suna, annan ma ana haifuwan dan sai sa masa suna wa gari. Da haka abinda ya fi shahara daga abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shine in an haifu kana sa wa yaro suna. Kafin ma a maka haifuwar ya halatta ka sa suna. Yau kun tashi da safen matarka sai ta kwara yalan amai, sai ka ce subhanallahi ta faru kenan. Kuna zuwa asibiti a gwada aka ce a ai alhamdulillah ana murna an samu juna ne, amma kwanan shi biyu a satin shi ɗaya an samu juna. A take sai ka ce to idan namiji ne, in namiji takwaran babana, in mace takwaran mamarki, shikenan. Da haka idan namiji sunan shi Usman, idan mace sunanta Amina, magana ta riga ta kare. Shi idan ka riga saka sa suna, ana haifuwa ya zo da sunansa, kuma kana da dama ka canza kafin lokacin. Kamar da yaro an haife shi ma ana iya canza mai suna, amma kar a canza suna irin abin da wasu suke yi, wallahi wannan haramun ne, ba kyau. Wani zaka samu ya haifi yaro ya sa masa suna, da ya sa mai suna sai wani mai kuɗi suka fara alaka, an riga an yi sunan yaron da sati biyu, sati uku, wata ɗaya, sai ce ya fasa ya canza sunan, sai ya gaya wancan alaji ana sami yaro sunan ka aka sa, saboda ɗan ya karɓa abin hannunsa. Ni na gani an haifi yaro an mai suna an yi komai, baban yaron Allah haɗa shi alaji a tsakanin nan ya canza yaron suna. Akwai yare da na santa ita ma ya sunanta biyu, sunanta biyu, tana da takwara daban, tana da takwara a garin, tana da takwara a nan garin. A garin su ya kira kanwashi ya ce takwarata ce, a nan kuma akwai wani ɗakin shi ya ce takwarata ce. Da haka idan wannan matar ta zo ta da sallah ta dan kawo kayan sallah da waye, sunan yarinyar daban, kuma za a ja wa yaran gidan kunne kar wani ya kuskura ya faɗi sunan da ba wannan bane suna. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka ana so a wa yaro yanka a kawar da gashinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa dukkan jikoki Alhassan da Hussein, akwai ruwayar da manzo Allah yanka musu kabshan kabshan, annabi yanka musu rago rago. Akwai da manzo Allah ya ce namiji a yanka mushi, annabi akwai ruwaya da kuma manzo Allah ya yanka Hassan da Hussein kabshatain kabshatain, raguna biyu raguna biyu. Da haka wannan sai malamai suka ce namiji a yanka mishi rago biyu, mace rago ɗaya. Kuma mu gane wani abu, ba fa sunna bane namiji rago mace tinkiya, ba musulmi ba sunna bane wannan, ba manzo Allah bane yace namiji a yanka mashi rago mace a yanka tinkiya. A abinda musulunci ya tsara shine sunna tabbatar namiji raguna biyu, mace rago ɗaya. In kana da wadata sai ka je ka siya raguna guda biyu a yanka. Wannan godiya ne ma Allah, ubangiji ya baka kyautan ɗa, ɗan ma namiji. Can godiya ne ga Allah, Allah ya baka kyautan ƴa, ƴar ma mace. Kana nuna godiya ga Allah, zaka zubar da jini. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya lillahi rabbil ala sharika la wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. Daga zaka yanka ka zubar da jini godiya ga Allah. Dan Allah ne baka, dabbar ma dabbar Allah ce.
An gane? Malai yake cewa wa amma dhabahu fa huwa qat'ul hulqumi jami'ihi. Yankan shine yanke manumfasa duka. Wannan abin da kake kallo, mu gane wannan, a jikin ɗan adam da dabba akwai ababai guda biyu da suke tare. Wanda yake gaba, wanda kake ganin sa muke ci mishi maƙogoro, za a gan shi in kana cin shi yana karas karas, yana da tauri ɗin nan. Shi ba wajen tuwo ba ne, nan iska ce take wucewa, ba wajen tuwo ba ne. A bayansa dab a jiki akwai wani ɗan tana, wani ɗan tana, wani nama a rufe galibi yake, yana da laushi kamar yadda ma yana da laushi. Shi nan ne wajen wucewan abinci, amma kuma akwai inda suka haɗu a sama. Shi yasa kake ganin mutum na iya yin numfashi ta baki, na iya yin numfashi ta hanci. Idan shi yasa ba a so kana cin abinci kana magana, dan idan kana cin abinci ita waccan ƙofar numfashi ɗin tana zuwa na abincin, idan ya buɗe zai danne maƙogwaro na numfashi ne. Lokacin da kake numfashi zai buɗe, maƙogwaron zai buɗe, na abinci kuma zai danne na abinci. Lokacin da kace za ka ci abinci kuma za ka yi magana, dukkan su biyu za su buɗu. Shi yasa idan tsautsayi ya zo daga wannan abin da ya kamata ya shiga wannan layin, sai kuskure ya shiga wannan layin na iska, sai ka ƙware har yana jin mutuwa fa. Idan kuma abinci ya shiga wannan layin, wallahi sai ya fita. Kawai tsarin da Allah ya shine sai ya fita, ko ya fito ta baki ko ya fito hanci. Kai hawaye, kai kuka, kai kuka, kai tari, kai hawaye, kai kuka, kai atishawa. Wani lokaci za ka ga shinkafa ta hanci, yajin ya zo ya dame ka har kai ka tabuga kai, sai ya fito. Idan bai fito ba kuma baka mutu ba, to sai an je asibiti an cire, dan nan wajen iska ne ba wajen tuwo ba ne, dan ya tafi huhu ne. To idan za a yi yanka, ana yanka wannan manumfasar saboda a dakatar da numfashin da dabba take yi. Hakan na ana haɗa da warjain, su kuma su jijiyoyi ne guda biyu kwance a jikin maƙoshi ɗin, suna ɗaukan jini ne suna kaiwa ƙwaƙwalwa da kuma ƙasa. Da haka za a haɗa da wannan manumfasar da wannan jijiyoyin guda biyu sai a yanke su gaba ɗaya. An fahimta? To sai malaki cewa za a yanka alhulqum dukkan shi da kuma wani jijiyoyi guda biyu. Fala yujzi'u aqallu min zalik. Malaki dabba ba ta yankuwa da wani abu ƙasa da haka. Idan ka yanka hulqum ka bar wancan jijiyoyi guda biyu, ka yanka makogoro, ka yanka ka bar wancan jijiyoyi guda biyu, yanka bai yi ba. In ka yanka jijiyoyi biyun ka bar makogoro, yanka bai yi ba. Dole sai ka haɗa su ukun nan ka yanka. Wannan shine shar'i. Na taɓa ganin wani ya yanka kaza, ya yanka, ashe ya yanka maƙogwaron, a ya yanka wancan jijiyoyi ne ya jini, wancan maƙogwaron bai yanku ba. Kazan ta ce furfurfur ta kai, ya ƙara kama ta danne ta, ya ƙara mata kirkirkirkir yanka, ya sake ta ɗauka ta mutu, wala ta ƙara tashi ta kaɗa ka fuka-fukan ta, ya ƙara kama ta bugo ta kirkirkirkir yanka ta kashe ta. Shine abin da malai yake cewa wa dhabhul mar'ati jaizun, yankan mace ya halatta. Malai ce fa in rafa'a dhabihu yadahu anil dhabihati, idan har ka zo yanka sai ka daga hannunka daga dabbar da kake yankawa, ba da qati badil hulqumi, bayan ka yanka wani sashin makogoro, walwa da jain da kuma wannan jijiyoyi biyun, thumma ade da sai ka miyar. Ka fara yanka wani sashi ya yanku na makogoron, sai ka dage hannunka sai ka miyar. Fa ajhazaha, sai ya fi ƙarfin ta yanka ta ya karasa ta, lam tu'kal, malai ce ba za ta ci ba. Fa in ma da zabihu amdan, idan har mai yankan ya ci gaba da yankawa da gangan, hatta qada rasu, a karo na biyu kuma yanke mata kai gaba ɗaya, wancan ba za ta ci ba. Kayan fara yankawa kayi kirkir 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 kirkir, sai ka rage hannunka sai ka biyar ɗaukar kirkir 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 karasa, ba ta ci ba. Malai ce ta zama mushe. Magana ta biyu, idan kana yankawa ka dinga yankawa kana ta gurzawa har sai da ka raba kan da jikin gaba ɗaya. Mana zabiya ce a sa'a, mali ce ka muna na yanka wato kalo, amma za a ci. Wa man zaba min alqafa, amma wanda ya yanka dabba daga ƙiya, Amin safihatil unuqi, ko kuma daga fallon wuya na nan ko nan, ta nan ya faro yankan, ya yanka har ya zo ya hada, lam tu'kal, mali ce ba za a ci ba, ba za a ci ba. A maganar daga hannu, jumhur suka ce idan dai har daga hannun bai yi nisa ba, kuma dabbar da ya daga hannun ya dawo ya ƙarasa yanka ta da guntun ranta, suka ce za a ci. Amma dai ya muna dabi ba haka shi manzo Allah ya ce ku wasa wukar ku, ku hutar da dabbar ku. Ba a so dabba idan za ka yanka ta ta sha wahala. Inda za ka ga yadda za a kwatanta maka kai a jikinka yadda rai yake fita, da za ka tausaya, da za ka so ka kashe ta da wuri. Yasa manzo Allah ya ce falyurih ahadakum shafratahu wal yurih dhabihatahu, ɗayan ku ya wasa wukarsa ya hutar da abin da yake yankawa, kana farawa ka hutar da ita. Wa sifatu dhabihil mustahabbatu, malai ce siffar yanka na mustahabbi da aka fi so, an yadda adhabihata ala yasariha, ka kwantar da dabbar da zaka yanka a hannunta na hagu, mutawajjihatun lil qibla, dabba tana kallon alqibla. Wa yaqula dhabihu, kai mai yanka sai ka ce bismillahi wallahu akbar, da sunan Allah, Allah shi mafi girma. Fa yajma'u baina tasmiyati wat takbir, zaka hada bismillah da kabbaran tare, bismillahi Allahu akbar. Wala yadhkuru ma tasmiyati rahmanir rahim, ba a yadda idan ka zo yanka ka ce Bismillahir rahmanir rahim Allahu akbar, a'a, suka ce saboda ai wajen yanka ne, kuma ka kawo sunan Allah ar-Rahman ar-Rahim, ba gurbin shi ba ne. Wala yusalli ala nabi, kuma ba a ce zaka yanka kai salatin manzon Allah ba, duka yanka ba saka ba. Fa duk tasara ala tasmiyati, idan ka dakata daga basmala kai kace bismillahi ajza'ahu, malici yayi. Walau taraka hani siyanan ajzahu, idan ka manta basmalan da kuskure, mantuwa kai, ka manta ba kai basmala ba, kawai kana zuwa ka samu dabba ka yanka ba kai basmala ba, kai musamman dabba in za ta mutu, a kawo ka kawo ka ana kawowa fiyat ka yanka, ka manta basmala, za a ci ittifaqan. Malai wannan ko duk malamai sun yarda haka. Wa kadhalika tujzihu law tarakaha amdan, malai hakan nan ma dabba za ta ciwu idan ya bar basmala da gangan, inda Ibn al-Qasim, a fahimta Ibn al-Qasim, saboda ai kai zaman ka musulmi yayi warantin a ci dabbar da ka yanka, eh akwai basmala tare da kai. Wa madhhabul mudawwanati la tujzihu, amma abin da ya rubuta Ibn al-Qasim a cikin mudawwana ya ce ba za ka ci ba. Walau taraka tawajjuha ila qiblati, in a ce da mutum zai ki juya dabba zuwa gabar, ya kalli nan ya yanka ta, ko nan ya yanka ta, ko nan ya yanka ta, malai ce ta wadatar da shi, babu komai. Fa ina ma tuwallo fa thamma wajhullah, dina ko da ko ku nemi yaddan Allah. Walau kana amdan, malai ce ko da gangani. Wallahu a'lam. Yawwa, za mu tashi sabon karatu rana ita yau. Fi shay'in masailin nikahi wa talaqi, za mu shiga karatun aure ne. Malaminu, karatun da za mu shigan Allah ya da karatun aure ne da kuma kunce-kuncen saki, amma auren za mu fara kawo da bayanansa sannan mu zo maganar saki din. Kaga wal Allah wadda ba su da su yi, wal Allah masu ɗaya su ƙara, wal Allah masu biyu su ƙara, wal Allah masu uku su ƙara, masu huɗu kuma sai a ba su haƙuri su je su yi adalci na su ci gaba da riƙewa, Allah ya taya su riƙo. Insha Allah muna fatan mun gama karatun nan dai a samu mu ga muna ta zuwa walima ana cin tuwo a bakin masallaci, ai wani ma ya ƙara, ai wani ma ya yi aure, wani ya ƙara, wani ya yi aure. Insha Allah, Allah kuma ya saukar da abinci. Mazan suna son ƙarin, sai dai tuwo ne yake firgita su. Wallahi shinkafa 2000 nan tana rikita mutane.
Ta fara sauƙi ba.
Ya fara sauƙi sosai ma. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.